Cewa duhun zamani. Kamo da muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka. Ashirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Da rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai karuwa. Wannan rayuwa. Wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na wannan rayuwa. Shirin da yake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa ganin an gudu tare an tsira tare, kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba. Shiri bulale kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sa damu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu ka sami kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka ƙara rufa mana asiri, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa da Kaduna da Katsina, Universal gida gida, Bibi na Istaku a daidai wannan lokaci tare da aboki tiritiri.
Masu sauraro, assalamu alaikum. Asma'u nan ta ce ta unguwa uku dai.
To ai ba a To malama Takwara, barka da shigowa.
Mun wayi gari cikin lafiya. Barka ka dai.
To a hannu guda kuma akwai shi kansa babban malamin mu, ɗalibi, abokin tattaunawa lokaci zuwa lokaci, Malam Ismail ya riga ya shigo. Ɗalibi Ismail, barka da sauka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sai abokiyar aiki Malama Farida Bello, barkan ki da shigowa kima.
Yawwa, barka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To gida yayi gida, kuma kamar yadda aka sani mun ƙara dawa ne domin ci gaba da tattaunawa. Ina ga Takwara, kin ji batu da muka ɗauko akan abin da ya shafi tarbiyya ta 'ya'ya maza. Mafi akasari iyaye sun fi kula da tarbiyyar 'ya'ya mata. Su maza ana ganin cewa koya suka fara girma za su iya ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar kansu da ci gaba da ɗaukar nauyin kansu, wanda kuma abin ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Jiya mun fito da manyan bayanai inda muka yi bayanai akan ya kamata iyayen su rinka kula da nauyin da Allah ya ɗora masu, musamman mun ɗora alhaki akan iyaye maza. Ya kike kallon wannan batun kafin mu je ga shi Malam Ismail?
Masu sauraro, assalamu alaikum a karo na biyu. Gaskiya wannan batu haka yake. Laifi gaskiya yana kan iyaye maza, musamman wurin tarbiyyar 'ya'ya maza. Saboda shi uba namiji zai iya jan ɗa namiji ya tafi da shi kasuwa wurin sana'arsa. Ita mace in ba za ka tafi da ita ba, za ka batta a gida wurin mahaifiyarta, za ta ta kula da ita. To shi namiji yana da kyau ka sauƙaƙa wa mahaifiyar.
Inda kake kasuwanci ka tafi da shi. A'a, ba za ka tafi da shi ba, akwai wanda ka aminta da shi a kasuwa, za ka kai shi wurin sana'ar da ya kamata ya je ya koya. To yana da kyau gaskiya iyaye maza su mai da hankali akan irin wannan. Yaro akwai lokacin da yake zuwa makaranta safe ne, to in ya taso daga makaranta ya zo gida ya cire uniform din shi, ya ci abinci, ya uwa sallama, ya tafi gurin sana'ar da wannan mahaifi ya kai shi.
In yana da shi, ita da suna da ita. Ai mafi akasari ta kwara kiga cewa ba sa, na rasa me yasa ba sa ɗauka ƴaƴan. Yanzu jiya akwai yaron da ya ce shi yaron da kansa yake gaya min cewa shi ba babansa ba ne ya kai shi gurin sana'a, ba kuma mahaifiyarsa ba. Sai wani lokacin za ki ga idan mahaifin bai kai shi ba, za ki ga uwa ita take tiri-tiri ta ɗauko shi ta kai shi. Wallahi da kansa ya ce yake zuwa gurin da ake sana'a, tun yana zuwa ana korarsa har ya zama na dole suka haƙura suka bar shi, kuma ya zo ya iya aikin. Yanzu abin da yake gaya min cewa ya ce wani lokacin idan ya ce mahaifin ya ce ya yi masa abu, idan bai ba irin yayi garaje, sai ce kamar wai yana zagin shi ma, yana cewa ba zai ƙara tambaye sa ko wani abu. Kafa ki manta bai fa kai shi ba. Kin gane yaron ne yake gaya ma kai ya ji daɗin batun.
Gaskiya. Da Allah ya sa musu mashiryayye ne yaron ma, Allah ya riga ya shirya musu shi ba iya kintsa shi.
Eh, wallahi sai Allah ya kintsa shi ba. Eh.
Wallahi kamar irin wannan ta faru, akwai wanda shi sun rabu da uwar dan shi kenan suka haifa tsakanin su. Kuma uban wallahi wani babba ne, yana da rufin asirinsa da zai iya jawo ƴaƴa nawa ma akan sana'a, ballantana ɗansa ƙwaya ɗaya. Amma ya watsi da yaron, ya ƙi jin yaron a jiki. Yaron in ya rabe sai ya ce masa ka koma wurin babarka, ita tana aure a wani guri. Ita tana ganin kaɗan nan ya zo ita ma ya bata matsala auren ta, aure ya mutu. Ɗan nan da yake tawala gigi a gari, sai dai abokai ya kwana a wani wancan aboki ko gurin mai shayi, haka yake tawala gigi yaron nan a unguwa. Wallahi ba shi da wani takamaiman wanda zai jibanta ya ji daɗi sai abokai.
Subhanallahi.
Wani lokacin ki gashi a gurin mai shayi, a nan zai je ya kwana. In gari ya waye yana bin yara abokansa su je su ɗan yi sana'ar nan ta ɗan sahu, ya ɗan samu abin da samu da zai ci abinci. Haka yake tawala gigi yaron, abin tausayi wallahi in kika gan shi yaron. Kuma wallahi Allah ya shirya musu shi yaron nan, ba ya wani mugun hali ko na shaye-shaye ko na abu, Allah ya kintsa cikin rufin asirinsa. Amma haka mahaifiyar an mata nasiha ta ja yaron nan a jiki, ta san me zai zama ba, ta san ba maki shi zai ji kanta.
Sosai.
Idan shi uba ya wofantar da shi, ita ta ja shi a jiki tunda ta fi shi kusa da, tunda shi uban ba a gari yake ba. Amma ta yi watsi da al'amarin yaron, yaron yana nan yana ta gallafiri, sai dai gurin wannan aboki ki gan shi, gurin wancan aboki, haka yake kwana yake tashi.
Kuma jan yaro a jiki ba ƙaramin rawa yake takawa ba ma rayuwar yaro sosai ma.
Wurin shiryar da shi ba ko da wani hali yake aikata ba daidai ba, idan aka ja shi a jiki sai ki ga yana jinin jikin da ake masa, sai ki ga ya sa shi ya shiryu.
Za ka ji damuwan yaro ka kuma fahimce shi, ka san kuma menene yake damun shi, kuma ka ga ta hanyar da za ka bullo domin ka magance masa matsalolinsa.
To kin gani? Ka taimaka masa ba?
To amma ana cewa kamar kuma iyaye matan kun fi damuwa da ku ja 'ya'ya mata.
To amma
Ba ku damu da jan 'ya'ya maza ba, ya abin yake?
A gaskiya duk kowanne ai duk ɗan da ka haifa ya ɗa ne. In ɗan mijin ne ya zo shi ba daidai ba, zaka ka sa shi a layi. A in macen ce, duk kowane ɗa ai naka ne.
Haka ne.
Zaka ja namijin a jiki, zaka ja macen a jiki. Tunda ba za ka taɓa girka abinci a tukunyar ki kina uwa ki ba mace ki hana namiji ki ce ai dan yana sana'a ba za ki ba shi ba.
Kwarai da gaske. A ba zai yiwu ba zai yiwu.
Gaskiya mu iyaye mata Allah ya mana wannan tausayin da jinƙa. Ba za ka taɓa cewa a babanka bai kawo ba ba zan baka abinci ba. Duk yanda za a yi sai ki ga wata uwar ma ta haƙura da nata cikin ta ba wa ƴaƴan, ko da mazan ko da mata. Gaskiya mafi akasari gaskiya ni dai Allah bai taɓa sana karo irin wannan da za a ce uwa ta yi watsi da ɗa namiji akan ta fifita ƴaƴa mata ba gaskiya.
To amma me yasa su iyayen mazan za ki ga cewa kamar yadda muka yi magana jiya akan sana'a, za ki ga yawanci su iyayen ba sa so su koya wa 'ya'yansu maza sana'ar da suke yi.
Eh.
Sai ki ga wani lokacin duk da ana cewa kamar 'ya'yan suna zuwa a zamanance su ce irin sun fi ƙarfin iyayensu, suna sana'ar hula ko suna sana'a kaza ko suna sana'a kaza, su ce sun fi ƙarfin ta.
Su za su
To ai ana koya wa yaro ne tun kafin ya girma ya tashi ya saba da wannan abu. Za ki ga ba sa zo sai yaro ya girma dan gangan, in ya fara shiga harkar shaye-shaye ko kuma ya fara zuwa wani yawon sa na shashanci da sauransu, sai ki ga an yi farga a kansa, ana tunanin wa ina za a kai shi, wani dan kasuwa za a makalawa.
Eh, eh. To
Shine za ki ga an kai shi kasuwa gurin wani ubangida, ana kai shi zai fara cinyewa mai shago kaya ko kuma a ta gingimu da shi kala-kala.
mutane wallahi ko daga ɗauka masa kaya ba a san iya a ta rigimi. Gaskiya ne, gaskiya akwai kuskure sosai a gurin iyaye maza. Yana da kyau gaskiya su rinka jin iyayen ƴaƴayensu a jiki, musamman maza, tunda ita uwa tana a cikin gida, ƴaƴa mata kuma dole a cikin gida su kasance, in ba makaranta suka tafi ba suna tare da mahaifiyarsu. To shi namiji wai lokaci ba sa bai zama a gida ba.
Haka.
Za ki ga yaro ya fice in gida makaranta tafiya sa yawo, uwa ta neman sa bata ga inda yake ba. In ku a wurin sana'a yake da lalacewa, za ki ga dai kin san dai ina ɗinki yake, in an zo an tambaye ki zaki ce yana guri kaza, ko da uban zai yi waya ko kaza, ina dan nan, ki ce yana guri kaza, kuma in kika jin Allah ya yarda zaki same shi a gun sana'ar da aka dora shi. Yana da kyau iyaye maza su taimaka mana iyaye mata akan jajircewa gurin nema wa 'ya'ya maza sana'ar da za su yi. Ko da mutum ba shi da jarin da zai ai, akwai wurin sana'o'i irin makanikanci, Ko irin dan sa wannan ne wasu wani yaron ya samu wani abokin nasa yana zuwa ya dan samu abin da zai samu. Duk akwai irin wannan, ba lalle sana'a sai kana da jari ba. Akwai sana'ar da zaka je ka kai yaro ya koye ta, in ya koya ya iya a wurin, shi da kansa ki ga zama ubangidan kansa, shi ma ya sami yara.
To Asma'u, me yasa ba za ka tafi me yasa ba za ka tafi da shi kasuwar ka ba?
Ai wasu mafi yawanci wasu kiga suna gudun kawai ka ce sun je wannan ɗanka ne ko kaza, ban san me dalilin da yasa ba.
Haramun ne? Akwai hadisin da ya aka rubuto ko wata aya Alkur'ani da aka ce kar ka je da ɗanka kasuwa inda kake neman a halak, sai dai in ka san wannan abin da kake zuwa ne ba kai ma ba akan halak kake ba ko kuma ba mai kyau.
Ban san abin da yasa suke jin haka. Dama ba mai kyau ba ne ba, shine.
Ai ni ina ganin dan ka tafi da ɗanka kasuwa ko ka tafi da shi wajen aikin ka, in dai zai iya abu. Kin san akwai mutumin da na gani shi ɗan nasa ma office yake zuwa, shi baban sai mai da ɗan driver, shi yake masa komai a gidan.
Eh. To kin gani? Wallahi eh.
Kuma abin da zai baki mamaki, ni abin ya mamaki, ko ma za a je unguwa ko wani abu shi yake ɗauka a wata sai yake ba shi kuɗi a wata biyan sai yake.
To kin gani? To kin gani ai a'a.
Ƙarshe yaron kin san me da yana yi? Da suka tashi aiki ya mai da baban, ya mai da shi Abuja, sai kuma yana ya sai masa motoci guda biyu, wallahi yake volt da su.
Eh. Eh.
Yanzu yaron ya gina gida a nan Hoto, ba ga gidan da ya gina ba da wannan haka.
To kin gani?
Shi haka kawai da ya sani kenan.
To kin ga shi ma mahaifin ai hankalinsa ya kwanta shi ma.
Kin gani ai, kin ga ai ya tashi ya ga misali ga abin da baban ya dora, ce wallahi albashi baban sai ya dinka biyan sa, yana aiki yana ɗaukar sai yana ba.
To kin gani?
To ai duk wai da irin ka toshe saboda ai kaga
Hanyoyi baraka na wani abu na zamanin nan da ake ta kuka da zamani zamani.
ta
Kin gani ai ka toshe duk wata hanya da a samu wani gurbataccen aboki ko wani sharrin zuciya ya kai da ya je aikata wani abin da ba shi kenan ba. Ka ja shi a jiki, ka san inda yake, ka san sana'ar da yake yi, kuma ko bai samu komai ba dai hankalinka ya kwanta, ka san cewa ai a gurin sana'a dai na kai shi. Tunda sana'o'i na shiga an kai yaro ya koya, ko irin su dinki, irin su kanikanci, irin wannan sana'o'in, an kai yaro ne amma ba biyan shi ake ba, tunda koya masa za a iya a hankali. Idan ya iya, wata ran za ta ga shi ma ya tsaya da kafafuwansa, har ya ja wasu ma, shi ma ya zama ubangidan kansa yana koya wasu.
Sosai ma kuwa sosai.
To kin ga wannan abin alfahari ne a garin, abin jin daɗi ne a ce ai ɗanka shiryayye ne, kuma ɗanka ga wurin da yake sana'a, ba wata fitina da zai ɗauko maka, balantana a ce kullum kana cikin fargaba ko tashin hankali, ka tafi fafutukan neman abincin da zaka kawo wa ƙannansa, shi kuma a ce ya ɗauko maka wata magana. To amma an ka kai shi, wallahi haka ake fama da su ga sunan
Sai duk yanzu ke kula matasan ba yawanci haka ake fama da su ba. Ki ga iyayen suna ta kuka. Akwai matar da ta fada a gaba a wata police station, dan ya je ita to ta taba sani ga shi kansa DPO, sai ya ce haba haba hajiya, ya ce ya za a yi yaron nan kina kallon sa kin san cewa cikakken mai shaye-shaye ne. Ai akwai mutumin da in ka kalle shi ma ka sani, amma ki ce wa biki taba sai ce ki ce baki da lafiya ne.
a dama gaskiya.
Wallahi kai ce mata hajiya baki da lafiya ne. Yace to in ba baki da lafiya ba ya za a yi ki ga wannan yaron ga yanka yanka ma an masa, ga komai, ga wani aski ya zo yayi kaza, kin ji laifuka kala kala.
Gaskiya. Gaskiya. To kin gani?
Yace tace ita dai wallahi baya ji, kullun cikin rigima da abokan unguwa da ya ce to dan Allah hajiya, amma ki ce wannan yaron haki ce biki san halin da yake ciki ba, kuma wai a gidan yake kwana.
To kin ji ba, kin ji ba? Gaskiya.
Ga wani abun bakin ciki da takaici takwara da yake damuna, sai ki ga wai yara ba mazan ba sa kwana a shagon gidansu ko ana abu, sun tafi wani unguwa can miƙaƙƙiya, daga unguwarsu ma zuwa unguwa wallahi sai ka biya kuɗi, sai ka je yaro ya zo ce a gidansa abokin sa ya kwana.
A'a. Eh.
Kai ka tabbata a gidan ya kwana?
Kuma ita uwa ba abin da ya dame ta ba, ba ta damu da wannan ba.
Ka tabbata shi ma mai gidan ya zo rufe gida, ga shago amma yaron gida baya nan, ko kuma yaron gidan zai je to da budurwar abokinsa da komai su zo su kwana a nan, wai mahaifi da mahaifi a gidan duk ba su sani ba.
Eh?
Saboda Allah me muka zo yi kawai kilan jabe a cikin gida kawai ki dafa abinci ki ci.
Bas eh. Wallahi tallahi ku, wallahi tallahi kuwa Musa ido sai abu ya faru a zo ana ta kuka ana cewa wai kaddara, ai wai tsautsayi kaddara, alhalin mutum shi yake dora kansa wani abun.
Allah Ismail
Wallahi ba Allah ba ya dora babu abin da ba zai iya ba, sai dai babu ya dora kansa abin da
ina ga mutum ke da sage magana. To ai gaskiya ne abubuwan ne.
bakin sai na ta motsi ba. Allah kuwa abin ne. Sai an bar ƴaƴaye wai a shago, baka kula da ya ƙarfe nawa suka dawo gida ko ya suke ciki ba, kawai ka ja gida ka rufe kai kwanciyar ka. Ko ƴaƴa mata ma akwai iyayen mazan da suke sai in kin gama zancen ki rufe min gida.
Haka ne.
Ka gani?
Gaskiya.
To
To Allah dai ya samu dace.
Amin.
abin da Assalamu alaikum. Abinda Asma'u kuke ta faɗa ne abin ne yake ta bin mamaki, yana ta yawo a kwakwalwata. Wallahi gaba ɗaya sai na ji ina karkarwa.
Ai dole ne saboda abubuwan matsalolin maza ne.
Saboda kin san abin da yake faruwa.
‘Ya'ya maza.
Na farko tarren gini tarren zane ake faɗa ko?
Ciwon ‘ya'ya maza na ‘ya'ya maza.
Tarren gini tarren zane kuma charity beginning at home. Na farko ni abin da zan ba wa iyayena maza da kuma 'yan uwana matasa shawara shine, na farko dole ne, wajibi ne, dole ne ma sai ka koya wa ɗanka abu uku. Na farko ka koya masa ilimin addini da na sana'a da na zamani. Duk waɗannan abubuwan da suke bayuwa ga baki ɗaya da yaranmu suka shiga shaye-shaye da kuma rashin aikace-aikace da lalata kala-kala, to rashin waɗannan abubuwan guda uku ne. Na farko, in yana da ilimin addini zai masa tasiri a kwakwalwarsa domin ya yi abin da Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya hana shi ko kuma ya bashi umarni ya yi. Na biyu kuma, Yana da ilimin sana'a. Duk wata matsalarsa ta taso ta kasuwanci ko kuma wani abu wanda yake ƙoƙari ya samu ɗari da kwabo ya rufa kansa asiri, ya san hanyar da zai balle. Na uku kuma yana da ilimin zamani. Duk wani abu da ya zo a gwamnatance ko a al'adance, a rubuce, in ya duba ya gani zai ga ya za a iya sarrafa wa'annan abubuwan. To wajibi ne kowane mutum ya koya ɗansa wa'annan abubuwan guda uku. Saboda me? In zaki duba ki gani, Asma'u, wallahi abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan, duk wani crisis da suke faruwa a Najeriya gabaki ɗaya matasa ne. Kuma gabaki ɗaya wa'anda muke magana yan 15 ɗin nan, 3, 20. Kin gane? To su ne gaba ɗaya. Kuma a ƙarni na 21 nan zaki duba ki gani irin abubuwan da matasan nan suke yi ya fi ƙarfin tunaninka.
Ga lissafi.
Yanzu za ka duba ka gani ga baki ɗaya a gwamnatin baya ana magana a cikin matasa mutum miliyan 220, mutum miliyan 119 ba su da aikin yi. Dole komai ya faru. Kai a yanzu ka tambaye kanka, sana'ar da kake yi, akwai 'ya'yanka da kake so su gaji wannan sana'ar? Kowace unguwa da muke da ita a faɗin Kano akwai irin sana'ar da suke yi.
Ƙwarai kuwa, sosai kuwa.
Kuma za ki ga yaran unguwannin sun jajirce akan wannan sana'ar kuma suna alfahari da ita. Kuma za ki duba ki gani kowace sana'a in dai ta rayuwa ce wadda take da inganci, 'ya'ya da iyaye suna alfahari da ita, kuma magidanta suna alfahari da wannan sana'ar. Ita suke ci, su sha, su sutura, su komai, su yi aure, su yi gidaje. Amma yanzu sai ka duba ka gani, kai a matsayinka na namiji, ya kake so ɗanka ya taso ya gaje ka akan abu? Ba na taɓa mantawa, a cikin wannan gidan mai albarka akwai wani shiri da muke yi, matasa da sana'a, akwai matasa da siyasa. Da a cikin wannan gidan za mu zo mu yi baje kolin sana'o'inmu a cikin wannan shirin na matasa da sana'a. Sannan kuma za mu shigo ɓangaren siyasa na matasa, mu yi bugi ƙirji, mu yi gwagwarmaya ga baki ɗaya, mu faɗa ra'ayin da muke so mu faɗa domin a gyara ƙasarmu. Amma me wajibi ne kowane al'umma da suke cikin society ɗinsu su samu hanyoyin da za su tafi da matasansu su gina musu rayuwa mai kyau. Musamman shi matashi ga baki ɗaya, yaro daga ɗan shekara 14 zuwa shekara 15 zuwa shekara 21, in baka janyo shi a jikinka ba, ka ba shi kulawa ta musamman a wannan lokacin, wallahi kana cikin barazana. In zaki duba ki gani, ko a al'adance, a addinance, ga baki ɗaya matasa su ne ruhin gina addinin ma ga baki ɗaya. Saboda me? Matasa sun shigo addinin musulunci sun gina shi, matasa sun shiga kasuwanci sun gina shi, matasa sun shiga ilimin boko da na zamani sun gina shi. Kai zaka so ɗanka ya zama gurɓatacce? Yanzu zaki duba ki gani, duk satin duniya a Juma'a, Asabar, Lahadi sai an yi sakawa Alkur'ani. Zaka duba ka gani gaba ɗaya majority ƴaƴa mata ne gaba ki da ake saukan nan.
Zaka ji Malamai suna ta kiraye-kiraye.
Mazan ba su da yawa. Na farko, ɗan nan baka ɗora shi akan hanyar da zai kula da addininsa sosai ba, baka ɗora masa hanyar da zai samu kasuwanci ya gina kansa ya zama cikakken mutum ba, baka koya masa hanyar da zai ilimin boko na zamani ya taimaki kansa a rayuwa ba, to wallahi kana da ƙalubale a gare ka. Namiji, ɗa namiji sarki ne. In mata sun kai 50 a gidan, inda ɗa namiji guda ɗaya shine ake cewa Tanko ko, to ga baki ɗaya zaki ga shi yake jan ragamar society ɗinsu ga baki ɗaya. Shi isa zaka gani ko a binciken aure aka tashi, namiji shine haƙƙo akan ya je ya binciko wani samari ne suke zuwa wajen yarsa ko ƙanwarsa, domin me? Shi yake yawo cikin gari ya ga rayuwa me take faruwa a cikin gari. To ni a nan wajen ina kiran da iyaye na maza, dan Allah dan Annabi, yaran nan Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba ku kiwo ne akan kansu, kuma sai ya tambaye ku a bisa kiwon da ya ba su. Kar ku manta fa, wata 3 da suka wuce zuwa wata 4, wani yaro ya kai ƙarar babansa kotu. Saboda me ya kai shi kotu? Ya ɗauko shi ya kawo shi birni, ya kawo shi almajiranta, malamin kuma ya rasu ga baki ɗaya. Kowane yaro ana neman garinsu za a kai su, shi ya ce shi ya manta sunan garinsu. Daga baya yaron nan wata mata ta ɗauke shi ta kai shi gidanta, ga baki ɗaya mai gidan ya mayar da shi mutum, ya kai shi kasuwa. Yaron nan ya gini ya zama wani.
A garin nan gabaki ɗaya kuma sai iyayensa suka bayyana suke cewa Eh, suka ce ɗansu ne.
Allah ya ɗaukaka shi. Eh, suka dawo? Auda suna nan suka shiru ma.
Eh, suka ce ɗansa ne. Sun kawo ƙorafi ga baki ɗaya, totally baya taimaka musu, su suka haife shi, su suka yi masa komai, su suka yi masa komai. Ya ce eh, ya yadda su suka haife shi, amma ba su suka ɗawainiyar rayuwarsa ga baki ɗaya ba har ya zama mutum.
Haƙuri dai zai
Ya ce kuma da yake ake cewa na tare a cikin dangin matata, ina ta musu tagomashi. Ya ce dole in musu, saboda me? Lokacin da na girma ina buƙatar aure, ga baki ɗaya ba wanda ya san dangina, an san dai garinmu, ba wanda ya san dangina. Shi wannan mutumin ba matar ita ce uwata, baban shine ubana, kuma sannan ya ɗau yarsa ya bani, kuma ya aura mun. Ko me ya kamata in musu? To ana samun irin wa'annan abubuwan da yawa. Daga ƙarshe mai alƙali ya ce masa, ya ce iyayenka iyayenka ne, ka yi haƙuri, su suka haife ka, ka san su suka haife ka, suka gina maka rayuwa mai kyau. Ya ce a'a, ranka ya daɗe, su dai suka haife ni na zo duniya. A duk lokacin da kaga ɗa ya zama ba shi da wani wanda zai gina mishi rayuwa daidai gwargwado a cikin unguwa, ya kamata ka yi yunƙuri kaga ka ƙirƙiro wani abin da za ka yi ƙoƙari ka gina matasa rayuwa. Saboda a rayuwan nan in za ki duba ki gani ga baki ɗaya, matashi shine komai. Duk wasu abubuwa da muke ji da su, ko ɓangaren addini ko siyasa ko zamani ko kiɗe-kiɗe ko menene ma, wallahi matasa su ne a gaba. To ya kamata a ce akwai irin tarbiyyar da zaka ba su a cikin wannan zamantakewar da za ku yi da su. Kamar misali mu da muke sana'o'i ga baki ɗaya, wai ba a ce wai ka kawo yaro ne a koya masa sana'a randamali ba, baka bibiyar a ina yake, me yake yi, me yake samu da sauransu. Saboda ba na taɓa mantawa, akwai wani abokina, wallahi Asma'u, yaron da aka kawo iyayensa ba su taɓa bibiyar sun ga a wajen sana'a yake, me yake yi da waye. To kullun yaron da aka buɗe provision ɗin nan, kullun sai ya yi wa mai gidan nan waccewa 1000.
Me ya ciwa?
Shi ne.
Cuwa-cuwar 1000. Kin gane? To kin ga kullun yaron nan yana waccuwa unnan, waccuwa unnan ta 1000. Kin gane?
Kai.
A wata ya saci naira 30,000. Kin ga?
Kaga ya samu 30,000.
A wata 3 da buɗe kantin ya je ya sai wayan naira 60,000.
Ai kana ji kuma babban matsalar su inda basirar su take toshewa matasan nan, kin ga wani mutum ne zaka zo da shi, baka ce Allah ba zai ɗaukaka mutum ba, ko kuma dare ɗaya akan ce Allah kan yi bature, amma sai yaran sai su manta cewa fa suna tare da manyan mutane ne masu basira. Ba ta yadda za a yi ka zo kamfani na ko ka zo shagona, na san a yadda ka zo abinci ma gagara kai ke daga an kwana ɗaya biyu uku kan ganka da wata felleliyar waya wanda na san cewa kuma dole irin wayannan abubuwan sai ka ce ta baka maka. Yanzu akwai wani kes, tsohon ya yi kwamishina a wani garin na wannan, muka je kashe kes ɗin. Wallahi in gaya miki, aka buɗe yaron ne ana ganin cewa mai hankali ne, ni abu ma karsa ma ni zaka tantance. Aka buɗe masa shago na provision, tashin farko cinikin da aka fara yi mashin ya siya.
Kaman shagon nasa ne.
Ya je nemi aure, ya rinka yarinya nan ta rinka masa wayo, shine sai mata doguwar riga, shine sai mata kaza, shine ci bashi, shine sai da shago ya faru ya karin an zo za a yi lissafi, aka zo ƙarshe da yaron da aka zo har da fili ya je ya sai fili ya yi waye. To don Allah ka ga kuma duk irin wannan yana faruwa ne akan kwata-kwata yaron ba dora shi akan tarbiyya ba, ba dora shi akan gaskiya ba tun daga farko. Su ma gagarar su ake ɗauka sai a miƙa. To shi wannan ana ganin cewa ma gentle ne, ana ganin natsatse ne, amma gashi yanzu abin da yake bani takaici, kullum ina magana cewa ma za mu zo mu magana akan irin amana ta yi wahala, ka rasa wanda zaka ba amana. In ka ɗauko dukiya ka ba ɗan uwanka ya rubuta ciki ya cinye, in ka ɗauko dukiya ka ba wani bare shi ma ya hau ya cinye, in ka sa ɗanka ma wani lokacin ya har gamar ɗan ba.
Ina ganin
Ai Asma'u, a nan a cikin
Duk da dai ba gara, tun da dai abu mara kyau yake yi shi.
Asma'u, ai inda an ɗanka ne ma ya ci, in ɗanka ne ma ya ci, zaka ga ɗan kumari a tattare da shi. Ba na taɓa manta akwai wani aboki akwai wani aboki na ya buɗe
Kuma da ya je ya ci na wasu amma da kun ya fara cin na wasu zai ci na
Asma'u, akwai wani aboki na ya buɗe shagon cosmetic. Wallahi na san yanzu ma yana ji na ya haƙuri. Wallahi nake gaya miki, wani yaro ya ɗauko ɗan maƙocinsa ya ɗora a kan sai da kayan cosmetic ɗin nan. Kin san yaron nan wani arnan cuwa-cuwa da ya koyo, in aka siyar da su turarurruka da waye, sai ya je kasuwar Kurmi ya so kwalabe babu turaren, sai ya jera a baya.
Eh?
Eh, Ya jera a baya.
A matsayin akwai
Shi kuma kullum in ya zo zai irga ya ga guda nawa ne da waye da sauransu.
Gaskiya ne ya iya gidoga.
Sai da aka zo za a yi lissafin shekara, sai aka ga babu naira 950,000.
Subhanallah.
Aka zo ya rasa, ya ce wani ina kuɗin nan ya shiga? Aka zo ana ebo abubuwa ana gani, ashe duk silin ne, kwalaban baya empty ne, wasu abubuwan gabaki ɗaya babu.
Lissafi ma sai ɗoro.
Eh, daga ƙarshe aka fara bincike, aka ƙara bincike, aka fara bincike, sai aka ga yaron nan a cikin kuɗin nan da yake sata ya ji ya sai fili.
Yana ta yin abinsa ƙasa ƙasa kawai.
Sai aka ƙwace filin. Aka zo kuma wansa ya ɗau nauyin abubuwan da zai biya akan abubuwan da suka faru. To na farko ni abin da nake so mu gane a nan wajen, a duk lokacin da Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya azarta ka kana sana'a ko kana kasuwanci ko kuma kana wani abin da zaka gina matasa rayuwa, na farko duk wanda za a kawo ma wajenka ka tabbatar mutumin kirki ne, ka tabbatar ko da ba mutumin kirki ba ne, ka san yanda zaka zama very awareness wanda zaka bashi kulawa. Kar ku manta fa, a duk lokacin da ka gane mutum yana aikata laifi, in ka ɗauko irin wannan part ɗin na ɓangaren sa ka ɗauka ka bashi, yanzu yau ka kaddara ka kama yaron ka ne a shago yana sace-sace ko wani abu, ka ce ka kore shi ya tafi can zai lalace, duk inda ya tafi an ce an san korarsa aka yi sata yayi. To ba wannan za a yi masa ba ni a tunanina. A duk lokacin da abin da ake sata a wajen, ɗauki abin kuɗin gurungun ka ringa bashi amana ya ringa kula da shi.
Gaskiya. Shi ke an tokare shi ba?
Na farko an tokare shi, duk inda wannan abin zai zame, zai zirme, zai san yadda zai dawo da shi.
Zai dawo da shi saboda kai ka ajiye shi ne ba?
Sannan kuma duk waɗanda suke aikata laifi irin waɗannan ya san su, saboda ba na taɓa manta akwai wani kawuna da aka yi masa irin wannan ɗauki ɗaiɗan.
Gaskiya ne shi ya iya ma gidoga.
Wallahi nake gaya miki su kansu su kansu waɗanda suke yi ɗin gabaki ɗaya, sai da muka yi wajen shekara 2, shekara 3 muna ta bincike, ashe wani salon abu da suka fito da shi, yaran nan sun fi mu kai, sun fi mu kai.
Ai wannan ya fi tashin hankali wannan ɗauki ɗaya ɗan da ake.
To shine abin da nake so ku iyaye mata. Allah
Akwai wani yaro fa a gidansa shi ma da iyayensa fa irin suka sai mashina ɗin nan lokacin tun ana mashin ɗin hawa irin wajen guda 10 suka siya. Ake kawo kuɗin kullum a ƙarƙashin gadon mata ake saka aka yi banki. Wallahi yaron nan ashe duk gidoga ake zubawa. In an zuba ya kwashe, in an zuba kwashe, da aka shekara ta zagayo lokacin da aka yanki za a kwashe, ana buɗewa aka ga bai fi na sati ɗaya ne a ciki ba.
Inna lillahi wa
Subhanallah.
Matan wallahi matan mutumin yanke jiki ce ta faɗi baban yaron.
inna ilaihi raji'un.
Dole ai.
Dole ne a yi.
Saboda su sun tanaji mashina, wasu ma sun lalace da wai ana zuba kuɗi suna ta irin wannan. Kaga irin wannan sai a hankali.
To ai shine Asma.
Ka rasa wa shi ne ce maka ai ka rasa haka wani yaro fa kwanaki ya mako. Wanda Allah ya buɗe masa wajen POS na ce ha.
Gaba ɗaya kawai.
To ai Asma'u, kin gane laifin
Na ce ya zan yi da ɗinke ɗinken nawa.
iyayen maza ne. Yanzu a koda yaushe yanzu ka ɗau yaro ka kai shi wajen sana'a, ba ka bibiyar sana'an nan ma yana da kai a ciki ko kuma ya iya ko kuma ya yake a shagon, ba ka zuwa ba ka bibiya. Duk wani wanda yake harkar sana'a hannu yana samun ƙalubale da yawa da 'ya'yan Hausawa 'yan uwanmu, saboda yaro yana zuwa shaf shaf kawai yake so ya kuɗi.
Gaskiya ne.
Kalar rigar da ogansa yake ya sa shi yake so ya sa, kalar motar da yake so
Ba wani wasu yake ma ifi wannan.
A ta wani ai oga so ki ai ya keta uba.
yake sawa shi yake so, agogon da ogansa ya sa shi zai sa, abincin da ogansa ya ci shi zai ci. Ta yaya haka lokacin da yake ƙoƙarin ya gina wa kansa rayuwa har ya samu matakin da zai buɗe shago, ya fi shekara 10 zuwa 19 yana yi, amma kai an kawo ka a wata 3 wata 4 gani kake zaka fi shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma sannan iyayen suna da wani babban kuskure. Akwai wanda na sani abokina ne yana sai da man gyaɗa, Anta Asma'u, shi kuma yaron kullum cinikin farko nasa ne,
Ba sai da man kuli.
To,
kullum cinikin farko nasa ne, shi zai zo ya buɗe shagon, amma wannan ya ana ciniki gaba ɗaya soke su
To ai matsalar shi ne, kin ga yanzu akwai ci da zuci.
Na farkon.
Da su zai je duk yayi bishasharsa da komai da komai.
To dole kanti ya rinka ramewa.
To sannan aka zo sai aka gane in ya zo ya kawo irin yaluwar jarkar nan aka siyar, sai a lissafa kuɗin sai bai kai ba, sai ya ringa bibiya.
Kai jama'a.
Da ya ringa bibiya, yaron ya dakatar da shi ya mai da shi gida. Babar ta zo tana kuka, yaron nan shi yake min kaza, shi yake min kaza, shi yake min kaza. Sai ya ce to hajiya, ai kuɗin sallamar da nake bashi sai shekara za mu yi lissafi ribar da aka samu sai a raba, in bashi nasa in ɗaunawa, muna yi kashi uku ne. Kuɗin sallama da nake bashi kullum ina bashi 500, kuma zai ci abinci ya sha a wajen da ya komai ya transport. To kin ga irin wa'annan abubuwan Iyaye da yawa ba sa lura da
Bashasha. Ba sa duba. Kuma da ka faɗi wani abu, akwai babban mutumin da na sani, shi kuma wajen ruwa ya buɗe, irin gurin sai da ruwa na yan gari wanda suke zuwa su ɗebi ruwa su waye. Ya ce shi ya ce ya kunna inji mai ya ƙare, ya ce amma wallahi ashe hada-hada ake. Ya ce da ya je ya zauna a rana ɗaya sai da aka yi cinikin 40,000. Da kansa sai da ya zo na ce, ya ce a, ya ce to ai shi kasuwa ma da yake zuwa nan ga inda kuɗi suke ma, me zai tashi kawai sai ya zawo ya tare a nan gurin. Ya ce amma kullum
Matsalar matasanmu yanzu shine suna da ci da zuci.
Haba, amma kullum 15,000 fa da ake ba da.
Da kuma gaggawa. Sannan kuma iyaye ya kamata su sa ido sosai, su san cewa 'ya'ya amana ne a hannunsu.
Dubu 40, dubu Kwarai kuwa.
Kuma dole ne ka bibi lamarin ɗanka, tunda Allah ya baka shi, dole ka san me yake ciki, me yake gudanarwa. Sannan akwai wani jan hankali da nake so na yi wa iyaye. Tabbas ilimi yana da amfani, kuma dole a neme ta, arabi ko kuma boko. To amma yanzu a zamani da muka tsinci kanmu a ciki shine kamar yadda aka ce ice tun yana ɗanye ake tankwara ta. Yaro tun yana ƙarami, kamar a ce zai fara yana zuwa makarantar primary school, yana zuwa makarantar islamiyya, ya kamata to akwai wurin da idan ya taso, a maimakon idan ya taso ya zo ya kwanta kawai ta bacci ko a je a fita yin ƙwallo ko kuma wasanni, ya samu dai tun yana yaron nan akwai wurin da yake zuwa koyon sana'a.
Ake tankwara shi.
Saboda wani lokaci yaro in yana ƙarami bai san wa'annan son zuciyan ko kuma son kai ba.
Duk abin da ka saka masa shi zai
Yawa, don haka zai tashi da wannan tsoron Allah da kuma zai kiyaye ya kuma riƙe amana a ɓangaren da aka dora shi a kai shine.
To ai abin da kika faɗa a nan wajen ku, shi yasa a koda yaushe ni ba abin da zan ce wa sana'ar hannu, saboda ita na taso tun yanzu shekara ta 19 zuwa 20 ina sana'ar hannu, ina ɗinke ɗinke.
Masha Allah.
Kuma ni a ɓangare na ba abin da zan ce wa Allah sai godiya. Duk wanda suke tare da ni sun san waye Ismail. Ni abin da zan kira a nan wajen abu guda ɗaya ne, kamar inda Hajiya Farida ta faɗa, an ce charity beginning at home. Yaro tun yana ɗan ƙarami, yana primary 1, akwai talent ɗin da ya ɗauko ya iya har zuwa primary 6, har zuwa ya gama primary 6 ɗin, har ya tafi JS 1 zuwa 3, ya tafi SS1 zuwa 3. Na farko, me isa makarantunmu na da wa'anda technical da ake yi ga baki ɗaya, duk wanda kika ga ya gama technical, ƙarya yake ya ce bai iya wata sana'ar hannu da yake dogara da kanshi ba.
Sana'a ba, oke, karatun mai tafiya da sana'a kake magana.
To ya kamata a ce a yanzu inda duniya ta riga ta canja, Ya kamata duk karatun da ɗanka zai yi ya zama vocational ne.
aka samu zamani. Gaskiya.
Shawara ce wannan muhimmiya, kuma muna ƙoƙari mun shirya abubuwa da yawa da shirye-shirye da za mu ba gwamnatin mu ta yanzu shawarwari da yawa akan wa'annan ƙananuwan sana'o'i ga baki ɗaya. Kuma da yardar Allah mun san za su yi amfani da abubuwan da za mu ba su. Na farko, kin ga yanzu misali a yanzu a kwaleji Kumbotso, da wahala duk wanda ya ɓangaren kwaleji ya gama, tunda akwai sana'o'i da ake koyarwa wajen guda 27, da wahala a ce bai iya wani abu ba. Bai kamata a ce sai mutum ya yi digiri, ya je sabis, sannan za a koya masa vocational training, wai a shekara ɗaya zai koyi wata sana'a.
Wai zai ni ma abin mamaki ke.
Me isa baka fara masa tun farko ba? Ya kamata a ce gwamnati ta buɗe kunnuwanta ta ji wa'annan abubuwan.
Shi ne dama wannan abubuwa.
Za a je a kashe ma kuɗi a sabis da yawa wanda baka da assurance ɗin in ka gama wannan ilimin na bokon zaka zo ka samu sana'ar da zaka koya
Alawi ɗin na ya gara koya
To ai matsalar da muke ciki kenan.
da kanka. To shi isa muka faɗa kamar yadda kike faɗa.
Kawai ka yi karatu, in ka samu kwali za ka samu aiki. Yanzu don Allah, matasa wayanda ba sa da aikin yi a ƙasan nan guda nawa? A anguwan kuma in ka ƙirga guda nawa? Ballantana a jihar ka ko kuma local government ɗinka.
To shine ai magana da muke grassroots ɗin kamar da kike faɗa.
To amma ita hidima na sana'a yau da kullun ne za ka yi. Ita kuma in ma aikin ne kana aikin, kana da sana'anka, ya zama maka bonus kenan.
Kullum kana sa abin da zaka ci, abin da zaka ɗan buƙatu.
Kwarai kuwa.
Yawa, tunda ita aiki sai ƙarshen wata za a biya ka, ita kuma sana'a zai yi kullun kullun ne taro sisi.
Kullum zaka ɗan samu ɗan 200 ka ɗari nawa ne zaka ɗan samu.
Kwarai da gaske.
Matsalar gaban ka.
Kwarai da gaske, kuma za ka tsara rayuwar ma yanda kake buƙata daidai bakin gwargwado.
Ba abin da zai gagari haka taimaki wani ma.
To ai shine abin da Asma'u a nan wajen kiran da za mu ƙara yi wa iyayenmu maza, dan Allah dan Annabi, kowa yana da sana'ar da yake yi. In fenti kake yi, in kira kake, in saƙa kake, in rini kake yi,
Ko ma me kake
Ja ɗanka.
akwai hanyoyi na zamani wa'anda suka fito na yanzu wanda ake zamanar da sana'an nan.
Sosai.
Kai ƙoƙari, in misali ɗinki kake a soro.
Sosai kuwa.
Ka koya ɗanka ɗinki, je ka kama masa shago a titi, ko ka koya masa in walda yake yi Yawwa, in walda yake yi irin tamu ta da, ka gane, yanzu akwai walda da ake ta gas masu kyau da ake zamanantar da su kala kala.
Ko a cikin gida. Ko irin shagon lungu ne ya ga ba zai iya ba. A mai fenti shagon. A mai kyalkyali.
Kai, hatta in awara kike yi a cikin soro, yanzu akwai fakijin da ake yi a sa ta ai silin ɗinta, ai waye ai waye.
Wanda na gani yana akwai mai facin ma da na gani ya burge ni, wata
Ki duba fara fa, anta Asma'u, inda kika ci faran nan fa.
Hajiya fara ba.
Duk abin da kake so, komai
To yanzu
Wani ta zo ne ma faran ma kai akwai tada mutane da wannan tashin tashina.
yanda ta zama local zaka iya modernizing ɗinta.
Ka san da sanyi ai take bullowa ita ma hajiya fara.
To shi isa, to dan Allah dan Annabi, iyayenmu maza, duk wata sana'a da kake, kullun sai ka fito ka tafi kasuwa. Akwai ƴaƴanka wanda ba shi da talent, shi baya son ma karatun.
Ka san da ka faɗa ana ji.
Ka ja shi ya ka koya masa sana'a.
Eh, akwai mutane da
Yanzu majority mutanen mu da yawa, kamar irin mu da a ce bokon da muke maka tafi yanzu, da mun zama wasu yan guntayen young professors ɗin nan da ake magana. Amma me sai muka tsaya muka
Aka raba ilimin an yi shi, kaga kuma ga sana'a.
Muka riƙe sana'ar hannu gabaki ɗaya, yanzu mun zama professors akan wa'annan abubuwan, kuma muna alfahari da shi.
Kayi wata magana unique ta zancen packaging da kace zaka iya inganta sana'arka.
To kin ga?
Akwai mutumin da na gani a Abuja, na ce dole shi isa Abuja za a ce za a ci kuɗi, za a samu kuɗi, za a narka kuɗi kuma ana samun kuɗi. Gurin faci ne da shi, amma za ka yi mamakin yadda aka ƙawata wurin. Wata rumfa aka yi hadda yan fitilu suna kyalkyali haka da daddare zaka ga wurin da kujeru. In ka zo ma ka fito daga mota ka zo ka zauna, zaka ga mutum gaye da rigarsa mai kyau an mata tambari, zaka ga ya zo ya tsugunna. Shi kansa ga wanda zai maka ɗan, in ka kalle shi dole sai ya burge ka saboda yadda yake a nutse, kuma zaka gan shi cikin tsafta da komai. Ya zo an cire, in cire maka za a yi, in ma me za a yi maka an maka. Mai keke ya zo, mai mota ya zo, wani ya zo siyan tip, wani ya zo. Guri ne aka yi shi ya yi kyau. To yanzu dan Allah dan Annabi, idan misali muka ari irin wa'annan abubuwan muna yi wani, amma sai kaga mutanen mu sun zo suna aikin irin wani gidiga gidiga, sai kaga mutum ya sa maka wata tukunkunanniyar riga.
Almajiri ba?
Ka gan shi hajaran majara.
To Asma'u, da kike faɗar haka, da kike faɗar haka, Asma'u, akwai wanda na gani
Me yasa za mu yi haka? Inganta sana'ar mu. Jikinka zai riƙa ɓaci misali, ai akwai yanayin yadda zaka yi kyau, kai dai ka gyaru, kai kyau.
Ko da kayan aikin ne, akwai inda zaka fito tsatsaf ɗinka.
Asma'u, ai ita tsafta aka ce cikon addini ce ko? Akwai wanda na sani shi gyaɗa yake siyarwa, amma in ka sai ta ₦50, yana da irin yan guntar wadda su ya ce, "Malam, tsaya ka karɓi receipt." Don wannan abin sai ki ga mutane suna ta gusunan suna siya.
Eh, dan abu kake kawo
To, haka kawai ya kawo wani comedy kuma ya samu nan sana'arsa.
La Ka je Lagos ko ka je Shagamu, kamar suke.
Sannan kuma yanzu abin da zaki duba ki gani akwai
Mace sai aka tana riga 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 riga. Kaga ta to mutane sun zo, kaga da kanta take muku kidawa, ku zo ku taka.
To, Asma'u-
Kaga ne irin dole zaka ga abubuwa, ni da a ce irin sai da zan yi, ni ma yana cika garin nan.
To Asma, akwai wanda na gani, kin ga yankan farce ne ake yi, yankan farce ne ake ₦50, naira 100.
Da za mu kawo sabon salo. Kai, kai, kai.
Amma shi wannan mai yankan farcen, Asma'u, in ya zo zai wanke, sai ya sa spirit irin na wanda ake wanke yan yatsu, ya wanke ma, ya tsatsefe ma, sannan ya ɗauko wata katifa mai kyau ya ɗora kafarka, ya yi waye da sauransu, an wanke ta kafar, sai an wanke ta sannan za a yanke ma farce da waye.
Mai laushi ya ɗora maka.
Sai ki duba ki gani, ana yi abin ₦50, ₦100, amma shi yana karɓar 300, 400. Ki kaddara a kullum ya yi wa mutum 10.
Nawa zai
300 uku so 10 ya tafi ₦3,000. 3,000 so 30 ₦90,000 a wata. Yanzu wane mai digiri ne yake ɗaukan ₦90,000 a wata kuma yake da lokacin kansa?
Gaskiya.
Irin abubuwa ƙanana ƙanana haka da kake renawa, ɗan uwana, wallahi in ka zamanantar da kanka. Akwai wanda na gani mai sai da rake ne, gabaki ɗaya ya yayyanka shi a leda, ina leda.